والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Talata, yau 8 ga watan Muharram, shekarar hijira ta 1448, wanda ya daidai da 23 ga watan shida shekarar miladiya ta 2026, a inda muke gabatar da majalisi a cikin wannan masallaci na Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki, a cikin littafin Annabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Wancan zaman da muka yi mun fara magana akan farko-farkon yin hijira zuwa garin Madina, bayan mun karkare magana akan darasin da za mu amfana da su game da abin da ya shafi bai'atul Aqaba thaniya. Wancan zaman da ya gabata mun ga irin shimfiɗar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa muminai domin shirya su na ya zamanto sun aiwatar da wannan babban lamari, wato lamari na hijira. Mun yi magana kan wasu surori waɗanda suka sauka a ƙarshe-ƙarshen zangon Makka, wanda a cikin waɗannan surorin akwai wasu alamu waɗanda suke nuni ga cewa lallai akwai wani gagarumin sauyi da canji da zai zo, kuma za su shiga wani sabon zango, kuma shi wannan zangon nan zai zamanto akwai nasa ƙalubalen da kuma nasa jarrabawar da kuma wasu isharu waɗanda muka ambace su a wancan zaman. Muka yi magana cewa Allah subhanahu wata'ala ya nuna manzansa cewa inda za a yi hijira shi ne nan garin Madina. Muka ambaci yadda sahabbai wasunsu suka fara yin hijira zuwa garin Madina. Akwai wasu matan ma bai'atul aqabatul ula ma suka fara hijira. Mun ambaci cewa wanda ya fara yin hijira cikin sahabbai zuwa garin Madina shine Abu Salama. Abu Salama daga baya sai wanda ya biyo shi a baya kuma shine Amir ibn Rabi'a tare da matarsa Laila bintu Hathma, wacce ita kuma ita ce kuma wacce ta farko wacce ta fara yin hijira zuwa garin Madina. Daga nan kuma sai sahabbai suka fara yin hijira a ɗaiɗaikunsu, kuma sannan kuma yawancinsu a ɓoye suka dinga yi, har ya zama to kafin ka ce me sai ga garin Makka kusan ba wanda ya rage wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Abubakar, sai kuma Aliyu, sai kuma waɗanda aka fi ƙarfinsu bayan da za su yi, waɗanda ko kuma wasu ko kuma marasa lafiya, waɗanda ne kaɗai suka rage. Amma sauran muminai kusan duk an yi hijira an tafi zuwa nan garin Madina. Wannan abin ya firgita Qurayshawa sosai, wanda dalilin haka ne ta sa suka fara tunanin yadda za su yi su ga cewa sun hana musulmai yin hijira kafin ma su ma kammala yin hijira. A cikin wannan abin da ya gabata ya ishara ga cewa mushrikai sun ji tsoro, sun firgita sakamakon wannan hijira da aka fara yin ta, wanda kila wani zai iya tambaya zai ce to ai a hankalce yadda suke jin cewa waɗannan sun addabe su, yin hijirar ya kamata ma su ya zo musu ma da ma farin ciki da murna, za su ga cewa to ai yanzu za su huta, daman kullum ana zaune wuri guda ana ta gwagwarmaya ana ta fama, suna nuna musu abin da ba sa so, to amma yanzu idan suka tattara suka tafi can wani wurin su ma za su huta, kowa ma zai huta. Wani wataƙila zai iya wannan tambayar, to idan har haka ne to me yasa su Qurayshawa kenan za su tashi hankalinsu akan cewa to me yasa musulmi za su hijira, wanda a maslaha kaga kenan bai kamata ba su tashi hankalinsu ba, daman kamar wata ƙaya ce kuma sun rabu da ita. Amma ko idan muka kalli abin bisa mahanga ta Qurayshawa, za mu ga cewa su Qurayshawa sun san cewa ba a nan abin zai tsaya ba, sun san cewa wannan hijirar tasu hijira ce wacce barazana ce gare su, kuma sannan kuma yin hijirar kuma ba shi zai sa kuma komai ya tafi ya ci gaba da tafiya yadda yake ba. Akwai al'amura masu hatsari waɗanda za su biyo baya, wanda za su yi musu barazana, za su yi wa kuma matsayinsu da kuma daular su barazana, kila ma su ma ga bayanta.
Daga cikin dalilan da zai sa Quraysha za su tsorata shine cewa yanayin ita kanta yanayin ƙarya. Ta daman ƙarya a tarihi, a sunnar Allah, dama ba ta jurar zama da gaskiya. Kullum ƙoƙarinta shine ta ga cewa ta murkushe wannan gaskiyar, ta kawo ƙarshen ta. In dai har Qurayshawa suka kasa haƙuri da musulmai sanda suke cikin su, suka dinga bin su suna azabtar da su, haka nan ma suka kasa haƙuri lokacin da suka samu labarin cewa sun yi hijira zuwa garin Habasha, wanda Habasha can gefe ne ma, ba ma Madina ba, gwara Madina ma kenan a ce kusa kusa ne, amma Habasha can wata duniya ce, kuma mutanen garin ma ba yaran su ba ne ba, addinin Kiristanci suke, sarkin ma Kirista ne, amma kuma duk da haka kuma sai da suka kasa haƙuri suka bi su a can, suna ƙoƙarin su ga bayan su a can. To kaga kuwa in dai har sun kasa jurar irin waɗannan abubuwan, to kaga ba mamaki dan sun kasa jurar musulmai su hijira su je can su samu aminci su kuma kafa daular su. Don haka wannan ba abun mamaki ba ne ba, daman ita ƙarya kullum ƙoƙarin ta daman ta ga cewa ta mutsike gaskiya, kuma ita gaskiya dama a inda take ba ta iya jurar rayuwa ƙarƙashin ƙarya, ko da ko wani yanayi ko larura ko kuma wani matsi ya sa musulunci yana rayuwa ƙarƙashin jahiliya, ko kuma ƙarya tana rayuwa, ko kuma gaskiya tana rayuwa ƙarƙashin ƙarya, to zaka ga cewa kowane musulmi a lokacin zaka ga yana tunanin yadda zai kawo canji, yadda kuma za a samu sauyi, ko kuma akalla yana fatan ina ma tsarin musulunci ne dawo, wanda kaga wannan zai sa ba za su taɓa zama, ba za su taɓa salin alim ba. To yasa zaka ga a tsawon tarihi kusan duk abin da ke faruwa kenan. Zaka ga kenan wasu can za su bayyana ba ruwansu da kowa, amma kuma sai kaga kuma wasu manya a duniya ko kuma wasu masu faɗa a duniya suna can ƙarshe ƙarshen duniya, amma abin kuma sai kaga ya dame su, amma suna ta maganganu kila ma su ma yi ƙoƙari ma su ga cewa ma sun kawo ƙarshen waɗannan mutane, ko kuma su kawo kuma ƙarshen wannan wani tsari wanda suke ganin cewa ya saba musu. Sannan kuma ita daman jahiliya ko kuma kace ƙarya dama ma ba ta so gaskiya ta samu wannan daula. In dai har ba ta so gaskiya ta rayu, to kaga kenan min bawa aula kada wannan gaskiya ta samu daula, ko kada wani musulunci ya samu daula. In ya samu daula, kaga kenan yana nufin kenan cewa to zai zama to kafaɗa da kafaɗa da jahiliya kenan, zai zama to kenan ba za a iya risina shi ba, ba za a iya kawo ƙarshen sa ba, zai ma iya ma kawo ma jahiliya ko kuma ƙaryan ma farmaki, ya ga cewa ya ga bayanta. Wanda su Quraysha sanin haka ne ma yasa to kuma suka ga cewa to lalle dole a samu a mai maza maza a kawo ƙarshen musulunci, tunda shi musulunci wani abin da Allah subhanahu wataala ya sa masa addini ne wanda shi kusan ba za a iya haɗe shi ba. Duk wanda ya shi wani addini ne wanda ba zai a ce ka gauraya shi da wani abu ba, ko dai ka karɓe shi duka ko kuma ka bar shi duka. Kusan ba ma su ba, kusan har ma marubuta turan yamma suna wannan magana, inda ma suna faɗin cewa, inda ma suke faɗin ma cewa shi musulunci ba zai taɓa yiwuwa a ma iya sulhu da shi ba, misali kamar sauran wasu addinai, saboda shi addini ne wanda bai takaita iya ruhi ba. Turai ko ka ce galibin jahiliyoyi za ka ga suna iya zaman lafiya da wasu addinai kamar addinin Buda ko kuma irin wasu addinai na maguzanci ko wani abu makamancin haka, saboda su addinai ne waɗanda suka takaita a iya ruhi, ba su da wani tsari, ba su da wani system wanda suke tafiya a kai, ba su da kamar irin wani abu wanda suka zo da shi wanda wannan abu kusan za a iya cewa kusan ya game rayuwar ma'abocinsa gaba ɗaya. Naka za ka iya ganin mabiyin addinin Buda da safe zai je ya je bauta wa gunkinsa, da kuma rana kuma ya je rayuwarsa yadda ga dama ba tare da cin karo ko kuma jin cewa ya saba ko kuma yana tafka da warwara a cikin zuciyarsa ba. Amma shi musulunci wani addini ne wanda yake zuwa kusan kacokam ɗinsa, kusan za ka yi cewa kusan kamar wani package yake zuwa. A package ɗin nan akwai abin da ya shafi aƙida, akwai abin da ya shafi akhlaq, wato kamar irin ɗabi'u kenan, morality kenan, akwai kuma abin da kuma ya shafi kuma tsare-tsaren rayuwa, harkar siyasa, harkar tattalin arziki, harkar zamantakewa, wanda kuma kaga kenan ba zai yiwu a ce an haɗa shi da ma wani tsari ba wanda ba shi ba, ko an gauraya shi ba, ko dai a yi shi ko kuma a bar shi gaba ɗaya. So kafiran farko tun sun gane wannan, kamar yadda kafiran yanzu su ma ɗin suka gane wannan. Shi yasa zaka ga cewa daga an samu wata daula wacce take ƙoƙarin, ko kuma an samu wani shugaba wanda yake ƙoƙarin ya ga cewa ya dan aiwatar da wani abu na musulunci ko yaya ne, to sai kaga an mai ca ke da ma'ana ƙoƙarin a ga cewa ko an gama da shi, ko an mai juyin mulki, ko an kashe shi, ko ma an kawo ma ƙarshen daula. Sai kaga kila dan abin da ake ta rigima da shi kila dan ƙaramin abu ne wanda idan wani ya gani zai ce to dan dai abu kaza, to amma kuma su ba suke kallo ba, saboda suna ganin cewa wannan zai zama wata mukaddima ne na sake fito da wani tsari wanda wannan tsarin zai fito na fito da tsarin su, kuma hakan ta faru a tarihi, kuma ba su je daɗin wannan tsari ba. So don haka shi yasa Quraisha suka yarda, saboda gaskiya da ƙarya dama ba sa taɓa rayuwa a guri ɗaya, kuma junansu dama kuma dama ma ba sa jurar junansu. Dole Ƙarya za ta ta ƙoƙarin ta ga cewa ta mamaye gaskiya, kuma ita kuma gaskiya kuma ba za ta mamaye ba. To wannan kusan sunna ce ta Allah subhanahu wataala. Sannan kuma daga kuma cikin dalilan da ta sa Quraysha suka tsorata daga hijirar musulmai, ko kuma suka ƙi, ko kuma abin ya ɓata musu rai, shine waɗanda suka hijira daga garin Makka zuwa Madina ba wai baƙi ba ne ba, ko wasu waɗanda ba a san da su ba, ko kuma ba a san su waye su, ko kuma ba su da alaƙa da 'yan garin. 'Yan garin ne kuma suna fada alaƙoƙi da mutanen garin. Don haka su cikin manyan Qurayshawa, a cikin waɗanda suka hijira za ka ga akwai irin wasu 'ya'yansu ne, wasu ko 'yan uwansu ne, wasu makusantansu ne, wanda kuma kaga wannan abu na fitira, babu wanda zai so a ce wani nasa ya mai nesa da shi, ya tafi can wata duniya, ko wani wansa ko wani kaninsa ko ɗansa ma ko kuma matarsa ko wani abu makamancin haka. Ballantana ma a wancan lokacin hijira, idan aka ce hijira, hijira abu ne mai tsanani sosai, saɓanin yanzu wanda zaka ga mu yanzu hijirar kusan kalma ce wacce ba kusan kowa burin sa kenan ma ya fita ƙasa, ya bar ƙasarsa, ya tafi can wata ƙasa neman kuɗi ko wani abu makamancin haka. Amma su a wancan lokacin hijira ba ƙaramin abu ba ne ba. Shi yasa ta zama to jarrabawa, shi yasa ta zama to kamar wani layi ne da ke bambancewa tsakanin yake bambancewa tsakanin muminai, kuma sannan kuma yake kuma bambancewa kuma tsakanin waɗanda suka yi imani kafin bayan karewar hijira da kuma waɗanda suka kuma imani kuma kafin karewar hijira. A wancan lokacin idan aka ce mutum ya hijira, daidai yake da kamar yanzu a zo a ce an ƙwace mutum kamar shaidar zamantowarsa ɗan ƙasa. Idan aka ce an ƙwace maka shaidar zamantowarsa ɗan ƙasa, ka kenan babu inda mutum zai sa kansa, musamman ma ƙasashe ba mu da ke nan ba lallai mu iya fuskanta ba, tunda mu nan galibi zama kusan ana zama ne kusan kara zube. Amma wasu ƙasashe za ka ga cewa a ce mutum ba shi da kamar irin wata alama wacce take nuni da cewa shi ɗan ƙasa ne, ko kuma an ƙwace masa shi da kasancewarsa ɗan ƙasa ne shi, to kaga babu inda zai iya tafiya, ba wani asibiti da zai je magani, ba zai iya sa 'ya'yansa a makaranta ba, duniya babu inda za a karɓe shi, tunda to shi ba shi an ƙwace masa wannan jinsiyya, an ƙwace masa wannan nationality. To kuma tunda an ƙwace masa nationality, to kaga kenan ba shi da ƙasa, zai zama to da shi da babu shi duk ɗaya ne kawai, zai dinga gararan ba ne a duniya. Ballantana kuma a zo a ce kuma an sa shi a cikin listar 'yan ta'adda, wanda kaga wannan rayuwarsa za ta fi hatsari sosai, babu inda zai je a karɓe shi, kuma sannan kuma sai dai kuma ya ƙara rayuwarsa cikin ɓuya da kuma tsoro. To kusan haka hijira take a wancan lokacin. Idan mutum ya ce zai hijira, to kuma daidai yake da kamar a ce ya yaga katin zamantowarsa ɗan ƙasa, wanda daman a wancan lokacin kamar yadda muka faɗa, shaidar zamantowa ka ɗan ƙasa to shine ka kasance tare da ƙabilarka, ƙabilarka ta amince da kai ta kuma yadda da kai. In ma mutum ma ya ma je wurin ma da ma babu ƙabilarsa, ko kuma ya kasance bawa ne, ko kuma wani bako ne, to kuma zaka ga yakan nemi wata ƙabila ya shiga ƙarƙashin ta saboda ya samu kariya. In ba haka ba to zai zama to kawai kusan da shi da babu shi duk ɗaya ne, kamar wani daji ne wanda ya fi shi ƙarfi ma zai ma murƙushe shi ma, ya danne shi ma, ya mai abin da ya ga dama ba tare da an samu wanda zai bi masa haƙƙinsa ba. To shi yasa sai zama to hijira a wancan lokacin kusan abu ne mai tsanani sosai, wanda duk wanda kaga yayi to gaskiya ba karamar sadaukarwa yayi ba. Wannan a yanayin Laraba kenan gaba ɗaya, ballantana kuma shi a karan kansa abin da zai biyo baya. Hijira tana nufin kenan zai tsallake ya bar mutanensa, ya bar garinsu inda ya taso, abokansa, yan uwansa, harkokinsa da yake yi tsawon shekara da shekaru, zai koma can wani gari wanda ba shi da kowa, ba shi da komai a garin, kuma a garin kuma daga zero zai fara. Masaukin ma da ma zai zo zai ma sauka ma ba shi da tabbas ɗin masaukin, zai iya zuwa ya kila ya rasa masauki, kila kuma ya zamanto kuma sai dai kuma kila ko ya dinga kwana a hanya ko a wani wuri daban. So shi yasa waɗanda suka iya sadaukarwa suka yi hijira ba karamin abu suka yi ba. To wannan dalili na fitira, dalili na kamar irin rashin son dan uwa ya ma nisanci dan uwansa, ko kuma ɗaya ya ma nisanci ubansa, ko kuma uba ya ma nisanci ɗansa, waɗannan dalilan su ma sun ƙara firgita Qurayshawa, inda suka yi ta ƙoƙarin su ga cewa sun hana aiwatar da ma wannan hijira. Sannan kuma daga cikin dalilan da ta sa Qurayshawa suka tsorata, suka yi kuma ta ƙoƙarin ganin cewa sun hana ai wannan hijira, shine yin wannan hijira yana nufin kenan cewa musulunci zai zamanto kamar wannan takunkumin da aka sa masa a garin Makka zai zamanto ya samu yanci. Inda ya samu yanci, wannan takunkumin ya fita, to ka kenan yana nufin kenan musulunci zai yaɗu a tsibirin Larabawa. Yaɗuwar musulunci a tsibirin Larabawa kuma wannan yana nufin kenan cewa matsayin Qurayshawa da kuma faɗa a jinsu da kuma tasirin su kenan ya zo ƙarshe. Saboda su Qurayshawa kasancewarsu su ne kabila ta ɗaya a nan tsibirin Makka, a nan tsibirin Larabawa, kuma sannan kuma su ne kuma jagororin garin Makka, wanda Makka ne headquarter Larabawa gaba ɗaya. To nan yana amfani da su sosai, sun zama to kamar su ne masu faɗa aji a tsibirin Larabawa, su ne kusan waɗanda suke shugabannin Larabawa. Larabawa suna kamar ƙarƙashinsu, suna kuma koyi da su, Kuma sannan kuma su ɗin suna kuma jagorantar Laraba. Bugu da ƙari kuma haramin Makka, ko kuma ka ce haramin Makka da kuma Ka'aba, kusan wannan suna ƙara janyo musu wannan tasiri, saboda wuri ne nan ne ake hajji. Kuma sannan kuma lokacin hajjin nan kuma kaga akwai kasuwancin gumaka da ake, akwai harkar giya, akwai abin da ya shafi riba da sauransu. Wannan system ɗin gaba ɗaya kusan system na jahiliya, kusan su Qurayshawa da shi suke rayuwa, kuma da shi ne suke samun girma. To idan ya zama musulunci ya yaɗu, to kaga waɗannan abubuwan da za su zama to duk sun shiga cikin barazana gaba ɗaya, za su rasa faɗa a jinsu, tunda wanda ya shiga musulunci kaga ba wanda zai bi, ba wanda kuma zai dinga koyi da Qurayshawa, ba wanda zai dinga jin maganar Qurayshawa, tunda Qurayshawa dai ba sa kan musulunci. Kuma shi musulunci kuma ka shiga, to kuma ka san waye, misali wane ne wanda za a dinga yi wa biyayya, waye in yi umarni za a bi umarninsa, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abokin rigimar su ko kuma abokin sabanin su. To kaga zai zama to sun rasa wannan tasirin da kuma wannan faɗa ajin da suke da shi a cikin Laraba. Sannan ko bayan haka kuma abin da suke samu, alfanun da suke samu sakamakon addinin jahiliya da ake bi na harkar bunƙasar kasuwanci da kuma abin da ya shafi kuma yalwar arziki da makamancin haka, wanda harkar bautar gumaka da kuma tsarin jahiliya yake haifar musu, to kuma zai zamanto kuma ya zo ƙarshe. Da musulunci dai yana hana waɗannan abubuwan. Musulunci da gaske musulunci ba zai hana zuwa hajji ba, tunda hajji wannan yana ɗaya daga cikin rukunin musulunci, amma kuma yana yaƙi da bautar gumaka. Ka kenan kasuwancin gumaka ya mutu. Akwai dai waɗanda suke rayuwa, suke kasuwanci, suka kuma gina arzikinsu a ƙarƙashin wannan kasuwanci na gumaka. To kaga idan Laraba ya zama sun karɓi musulunci, wa zai sayi gumakan kenan? Kaga kenan arzikin wasu zai karye kenan, harka wasu za ta karye. Haka nan ma kuma kaga abin da ya shafi giya, abin da ya shafi sauran al'amuran wanda musulunci duk ya hana, wanda kaga Makka ƙarƙashin wannan take samun ci da sha, zai zama to kuma kaga duk abubuwa da sun yanke. So don haka za ka iya cewa kusan ta ɓangaren tattalin arziki da ɓangaren siyasa, yin hijira barazana ce ga su kafiran Makka saboda abin da zai biyo baya. Kaga ko dole kuma za su yarda su bari a yi wannan hijira ba, saboda sun san idan aka yi hijira to abin ba zai takaita ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ci gaba da da'awa ne. Kuma idan kuma Laraba kuma suka kuma karɓi da'awarsa, to kuma kaga Makka za ta zamanto kenan ta rasa duk wasu shika-shikan ƙarfinta da kuma ikonta da kuma arzikinta wanda take samun sa ta hanyar jahiliya. Shi kuma wanda shi kuma musulunci dama yana yaki da jahiliya ne, kaga ba wanda zai bi shi kuma ya kuma ci gaba da kuma yi wa da kuma hulɗa da al'amuran jahiliya. Sannan kuma daga cikin dalilan da yasa suke jin tsoron komawa ko kuma yin hijira zuwa garin Madina shine sun san cewa idan aka yi hijira zuwa garin Madina, za a yi hijira ne ba don kawai a je a huta ba, ko kuma an gaji, ko kuma za a je a ma ɗan numfasa ba, saboda nan an matsa musu, an takura musu. Za a yi hijira ne domin a je a tsayar da daula, saboda kamar yadda mai littafin ya ambata mana cewa ita hijira zuwa garin Madina hijira ce domin tsayar da daula, kamar yadda muka faɗa a karatukan baya cewa bambancin hijira Habasha da Madina bambanci ne wanda za ka iya takaita shi da cewa hijira zuwa garin Habasha hijira ce domin tsayar da addini, tsira da addini, yayin da kuma hijira kuma zuwa garin Madina kuma hijira ce domin tsayar da addini. Addinin nan ko ba zai tsayu ba kuma dole sai da daula. Shi yasa daula a tsarin musulunci tana da amfani sosai, kusan wasila ce sosai wacce za ka iya, wacce kusan musuluncin ma fiye da rabin sama ba zai aiwatu ba dole sai da daula, ba zai aiwatu ba dole sai da daula, tunda kusan ma duk wani afkar, duk wani tunani, in dai babu daula, in ba wani ƙarfi da ke goyon bayansa, gwamnati ce ko tsarin gwamnati ne ko wasu masu mulki ne, to za ka ga wannan abin kusan ba zai wani tasiri ba, zai zo ne ya tafi kawai. Shi yasa duk wani tunani in ka ɗauka za ka ga cewa ya abin da ya sa ya ma zamanto abin da ya zamanto shine saboda ya samu wata daula da take goyon bayansa. Shi yasa ya zamanto abin da ya zamanto har ma ake ganin sa. Yayin da wannan daular ta gushe kuma, musamman ma idan abin na ƙarya ne, to kuma sai kaga wannan abin ya baje, ya watse, kusan ma kamar ma ba taɓa yin sa ba. Misali na kurkusa da ake bayarwa akan wannan shine irin misalin fikira ko kuma ka ce aƙida ta gurguzu, aƙida ta gurguzu ko kuma ta kwaminisanci kamar yadda ake faɗa. Aƙida ce a lokacin da take da daularta, za ka ga lokacin kusan ita ce aƙida da ake yayinta a ƙasashen, musamman ma ƙasashen Larabawa. A lokacin za ka ga yadda ake yayin aƙidar, ake kuma shigarta, kuma sannan kuma za ka ga kuma yadda ake fito na fito da addini a lokacin, a zagi Allah, a zagi annabi, a yaga Qur'ani, a yi wannan, duk ba a jin wani abu, saboda duk aƙidar da mu kusan aƙida ce wacce kusan take fito na fito da addini, take kuma inkarin ma samuwar Allah gaba ɗaya. To amma kuma lokacin da aka ce tarayyar Soviet, wacce ita ce kusan uwa ga wannan aƙida, lokacin da ta ruguje, tana rugujewa, kafin ka ce mai kuma sai kuma gashi kuma kusan duk an nemi mabiya aƙida a rasa, duk ta watse. So waɗanda suke kai yawanci duk sun tsallaka sun koma wasu aƙidu daban, ko dai wasu sun koma tsarin jari hujja, ko kuma wasu ma sun da tsarin musulunci, ko kuma wasu dai sun ma koma da gefe ma gaba ɗaya.
Saboda wannan kaga shi zai ƙara nuna maka amfanin daula. Ita daula, ko kuma ka ce shugabanci ko jagoranci ko daula ko gwamnati, ita ce kusan hanya mafi sauri wajen gyara da kuma hanya kuma mafi kuma barna, hanya kuma mafi sauri kuma wajen lalatawa. Duk wanda yake so ya yi barna ya kuma lalata cikin sauri da sauƙi, to kuma daula ce ko kuma shugabanci ne ko jagoranci shine hanya. Duk wanda ke son ya yi gyara cikin sauƙi, to kuma dole sai amfani da jagoranci ko kuma shugabanci ko kuma daula. Ko makiya musulmai waɗanda ake ta fama da su a yau, waɗanda za ka ga mu a nan cikin gida muna fama da ma matsaloli da dama, abin da ya shafi irin wasu mugayen aƙidu, wasu matsaloli na rashin adalci ko kuma danniya da ake wa musulmai. Kusan galibi duk abin da ya ma biyo hakan shine ai kusan mulkin mallaka ne ya haifar da wannan. Sai da kusan suka fara mallakar ƙasashen musulmi ne, sannan kuma daga baya kuma suka fara kuma ƙoƙarin tabbatar da ma manufofinsu. Ba sai da suka fara tabbatar da manufofinsu ba sannan kuma suka zo suka kafa gwamnati. Saboda kamar yadda muka faɗa, daula kusan tana ma da ma muhimmanci sosai. Shi yasa su Quraisha a lokacin suka gane cewa musulmai idan suka yi hijira garin Makka, garin Madina, ba zama za su yi ba, ba huta za su yi ba, za su kafa daular musulunci ne. Ita kuma daular musuluncin nan kuma za ta zamanto kuma zai zamanto kuma babban hadafinta shine kuma garin Makka. Ya za mu zo mu ci garin Makka da yaƙi? Tunda garin Makka shine cibiyar Larabawa. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya cewa wani canji ko wani gyara idan mutum zai yi, to kuma idan yana so gyara nasa ya tasiri, ya kuma zamanto kuma ya zamanto dawwamamme, to ya fara daga tsakiya ko kuma daga zuciya ko kuma daga babban birni. To Makka ita ce kusan babban birnin wancan lokacin. To sun san cewa musulmai hadafinsu shine garin Makka. Kuma idan suka zo garin Makka ɗin nan kuma ba zuwa za su yi ba a matsayin cewa sun dawo gida ba, a za su zo ne a matsayin jagorori. Za su zo a matsayin jagorori ne, kuma za su zo ne kuma a matsayin waɗanda kuma za su mallaki Makka. Tunda dama tun farko me yasa suka bar garin Makka din? Sun bar garin Makka din ne saboda Quraysha sun ƙi yadda su karɓi hukuncin Allah, a yi amfani da tsarin Allah wajen aiwatar da komai, kuma sannan kuma a yi amfani da abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi na abin da ya shafi kaɗai shi da bauta da kuma sauransu. To rashin amsar wannan ne ta sa suka yi hijira. To kaga tunda suka yi hijira kenan za su je ne za su yi shiri su dawo domin su ga cewa lallai sai sun tabbatar da abin da aka ƙi a amsa a baya ta lalama da kuma cikin sauƙi. To wannan dalilin kaga shine kenan yasa kenan suka ga cewa to lallai dole su ga cewa sun hana musulmai hijira, saboda hijirar ba ta nufin kuma cewa sun tafi kenan, za su sake dawowa. Kuma idan kuma suka dawo kuma za kuma su yi ƙoƙarin kuma su ga cewa kuma sun aiwatar da abin da da aka ƙi amsa har ma aka tirsasa su ma suka yi hijira. Sannan kuma daga kuma cikin dalilan da ta sa suke yaƙi ko kuma suka tsorata ko kuma suka yi ta ƙoƙarin su ga cewa sun daƙile wannan hijira, saboda hijira zuwa garin Madina, ita kanta Madina ɗin kusan tana ɗauke da wata ma'ana ta musamman ita kaɗai. Saboda hijira zuwa garin Madina gari ne wanda na farko gari ne wanda yana da ƙabilu, akwai manyan ƙabilu masu ƙarfi sosai, Al-Aus wal Khazraj, waɗanda idan suka haɗe da musulmi to akwai barazana sosai, musulmi kenan za su ƙara ƙarfi. Sannan kuma bayan nan kuma akwai kuma za su kuma gari ne kuma sannan kuma za su iya haɗewa da Yahudawa. Saboda su Larabawa Makka, ƴan Quraisha na jahiliya, hasashen da suke yi, to ai musulmi idan suke hijira zuwa garin Madina, tabbas ma Yahuda ma dole ma za su yi imani da manzon Allah. Saboda shi suna ganin cewa Yahuda ɗin nan mutane ne waɗanda suna da ilimi kuma sun imani da Allah da kuma lahira da kuma annaba da littafai. Kuma su ma ɗin za su samu labarin cewa Yahuda suna yawan nanata cewa wani annabin ƙarshen zamani zai bayyana. To kaga kenan a nan zai zama to kenan musulmi idan suka haɗe da Yahuda akwai wata matsala. Ga mutanen Madina, al-Aus wal Khazraj, waɗanda ƙabilu ne manya masu ƙarfi, masu juriya, masu kuma jarumta. Sannan kuma ga kuma Yahuda, waɗanda mutane ne masu ƙarfin tattalin arziki, masu makamai, kuma sannan kuma masu ilimi, wanda kuma kaga kenan wannan zai ƙara zamantowa barazana a su gare su ga su Quraysha ɗin. Bayan nan kuma garin Madina kuma gari ne kuma wanda kuma yake kan hanyar kasuwancin Makka, gari ne wanda yake kan hanyar kasuwancin Makka zuwa garin Sham. Mun sani cewa kabilar Quraishu kusan ta dogara ne da kasuwancin da take daga zuwa Yaman da kuma zuwa Sham. Lokacin zafi ta je garin Yaman, lokacin sanyi kuma ta je kuma garin Sham. To na garin Sham ɗin ma kusan ya mafi ƙarfi sosai. To shi na garin Sham ɗin, maganar da ake kusan kasuwancin da ke tsakaninta da garin Sham ya kai wajen dinare kusan wajen dinare 250,000. Kaya kenan kusan wajen kusan kwata miliyan kenan za a ce. Haka wannan ka kuma dinare wanda ko wannan kuɗin yanzu kama juya yanzu za ka ga cewa kuɗi ne mai tsada sosai, kuɗi ne mai yawa sosai.
Wanda dinare na wancan lokacin kusan girmansa ana faɗin cewa ma duk dinare ɗaya yana ɗauke da kamar irin gram kusan huɗu da ma ɗigo 25, shine kusan duk gram, shine kusan duk ma dinare ɗaya na wannan na zinare na gold. Duk dinare ɗaya yana daidai da gold ɗin, gold wanda yake mai nauyin gram 4 da kuma ɗigo 25. Kayi kenan idan kama juya za ka ga cewa kusan wajen wannan huɗu ɗin da ɗigo 25 ka ce za ka buga shi sau 250,000, za ka ga kusan zai baka kusan wajen sama ma da wajen gram miliyan 1 da wani abu. Wanda kaga idan ka juya kuɗin Najeriya a yanzu wajen kusan wajen biliyoyi zai baka ma. To na kasuwancin kaga tsakaninsu da Sham kawai. To kai kenan idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je garin Madina, zai zama to ya ma datse musu wannan hanyar. Kaga za su zama to kenan sun samu asara, sun yi asara kuma sannan kuma manzo Allah kuma kamar ya makure su kenan ta ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki. To shi yasa kaga ba za ma su so ma su hijira zuwa garin Madina ba. Idan da za a ce to shikenan dole sai sun hijira, amma ku zaɓo, amma kuma wane, amma kuma da Madina da kuma wani gari wanne za ku zaɓa? Qurayshawa za su ce su zaɓi wani garin ba Madina ba, saboda Madina kusan akan kamar irin akan hanya take, akan wani wuri take wanda yake da hatsari a wurin Qurayshawa. Kuma hakan kuma za ta bayyana a nan gaba, domin akwai wasu yaƙe-yaƙe waɗanda suka faru, kusan dalilansu shine ƙoƙarin tare ayarin Qurayshawa wanda ya taho daga Sham zuwa Makka ko kuma daga Makka zuwa Sham. Misalinsa shine kamar yaƙin Badar, kamar yadda za mu zo mu gani abin da ya haifar da shi, kuma har ya ma sa ma ya ma je ya ma sa ma aka ma Qurayshawa suka yi asarar jigajigai, shine duk akan wannan abin ne. Ayarin Qurayshawa ne ya dawo daga Sham zai zo Makka, manzo Allah ya samu labari, aka je za a tare shi, daga kuma yaƙi kuma sai ya kaure. So kaga da irin wannan abu kusan shi suke jin tsoron sa. Wannan shine kusan wasu dalilai waɗanda suka sa su Qurayshawa suke jin tsoron komawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Madina, saboda sun san cewa in yayi hijira, hijiran nan ba tana nufin cewa kuma shikenan kuma za a je a zauna ba ne ba, a shantake, wani sabon zango za a shiga, kuma wannan zangon nan ko ƙoƙari kuma za a yi kuma a ga cewa an kawo ƙarshen su a siyasance, an kawo ƙarshen su a addinance da kuma tattalin arziki da kuma sauran ɓangarori da yawa, wanda kuma kaya kenan yana nufin an ci su da yaƙi kenan. Shi yasa suka yi ta ƙoƙarin su ga cewa sun daƙile wannan hijira ta hanyoyi da dama, kamar yadda shi mai littafin zai ambata mana. Idan muka duba za mu ga idan za wani zai iya tambaya ya ce me yasa to aka zaɓi garin Madina ya zamanto garin hijira? Me yasa aka zaɓi garin Madina ya zamanto garin hijira? Dalilan da ta sa aka zaɓi garin Madina, bayan akwai wasu dalilai waɗanda mun ambace su a cikin wannan dalilan da sun sa Qurayshawa suke tsoron a hijira garin Madina. Akwai abin da ya shafi ita kanta Madina ɗin akan hanya take tsakanin Makka da Sham, wanda kaga wannan zai zama zai bata wani kyakkyawan wuri wanda za ta iya matsawa Makka, za ta iya matsawa tattalin arzikin Qurayshawa lamba, kuma zai kuma ba su dama sosai akan Qurayshawa. So dan haka kaga wuri inda take ɗin shi ma ya taka rawa sosai. Sannan ko bayan nan kuma ƙabilunta, kamar yadda muka ambata, ƙabilu ne masu ƙarfi sosai waɗanda suna da yawa kuma suna da ƙarfi kuma mayaƙa ne na masu jarumta waɗanda ba su da tsoro, kuma ga su da yawa. Kusan a jahiliya ana faɗin cewa kusan ƙabilun da za a iya cewa kusan ba taɓa cin su da yaƙi ba, ko kuma ka ce irin an zo irin kamar irin an zo an ma ci su da yaƙi har ma an kai ma da ma ribatar ko kuma da samun wasu ribatattun yaƙi daga cikin su, ƙabilu ne waɗanda kusan ba su da yawa. Daga cikin su akwai ƙabilar Al-Aus wal Khazraj. Sannan abu na gaba kuma shine ƙabilu ne masu izza waɗanda kusan ba su taɓa shiga ƙarƙashin mulkin wani ba, ba su taɓa biyan haraji ba ga wata ƙabila ko kuma ga wani sarki ba ko kuma wata gwamnati ko wani makamancin haka. Wanda kaga kenan wannan yana nuna maka kenan cewa ƙabilu ne masu izza, ƙabilu ne waɗanda kusan suke da kamar irin jajircewa kuma suke kuma da kuma jarumta, kuma sannan kuma za kuma su kuma iya kuma duk inda za a je to kuma kaga ma ba za su kosa ba, ba za su gajiya ba. Wannan yana daga cikin hikimomin da ta sa aka zaɓi garin Madina. Amfanin wannan zai bayyana sosai a yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda al'ansar kusan mutane ne waɗanda kusan in kana karanta tarihinsa za ka ga cewa kusan mutane ne kamar tatsuniya, saboda mutane ne waɗanda kusan sun ma nemi masu ma fita ma daga ɗabi'a su ta ma irin asalin ɗan adamtaka, yadda suka dinga sadaukarwa, suka dinga nuna cewa su kawai abu suke kawai don Allah ba don komai ba, wanda kusan ba kowa ba ne ba zai iya wannan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma yabe su sosai, kuma sannan kuma ya kuma dinga yi wa mutane wasiya akan su, yana ma faɗin cewa amma kyautata musu domin sun riga su sun yi abin da suka yi nasu, abin da yake kansa sun riga sun yi, abin da kuma ya rage to shine abin da yake nasu, wato aljanna kenan.
Sannan kuma shi da kansa kuma yake kuma faɗin cewa yake ga wa yake ma faɗa ai al-ansar ɗin ma cewa ma da ce za su bi wata hanya, shi mutane su bi wata hanya, su al-ansar su bi wata hanya, to da ko hanyar al-ansar zai bi. To da irin wannan abubuwan da za mu gani a gaba, irin sadaukarwar ma su waɗannan mutanen masu kama ya ishe kama gane tsarkin zuciyarsu. Abin da ya faru a Saqifa, Saqifatu Bani Sa'ida, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a al'adance idan aka zo irin tattaunawa ta batun kamar irin shugabanci, neman shugabanci, zaka ga ana tada kura ne, a tada hayaniya, wannan ya ce shi ne, wannan ya ce shi ne, ƙarshe kuma sai kaga kafin a cimma matsaya an daɗe. Misali ko mu nan mu da ma ake zaɓe, in za a zaɓe zaka ga kamar alƙiyama za ta tashi a lokacin, kowa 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 yana cewa sai shi, sai shi. Kaga masu kuɗi sun fito da kuɗi, an fito da makamai da inda ba kamar za a yaƙi da wannan. Ƙarshe kuma wanda kuma zai zo, wanda zai samu kuma ya zo ya samu. To amma kuma kaga kuma su ɗan zama ne aka kawai aka zo aka yi na 'yan mintuna tsakanin al'ansar, waɗanda su ne mutanen gari, su suka fi kowa ƙarfi kuma su ne asalin 'yan gari, da kuma muhajirun, waɗanda kuma kusan su kamar a matsayin baki suke ko kuma 'yan gudun hijira. Kuma amma kuma ikon Allah kuma cikin 'yan mintuna kaɗan su muhajirun, Umar ko kuma Abu Ubaida da ma Abubakar Siddiq suka kawo sojoji wanda ke nuni ga cewa ai khilafa ko kuma jagoranci kamata ya kasance yana hannun Qurayshawa. A cikin ɗan lokaci guda suka sallama, suka kuma miƙa gaba ɗaya, kuma ba tare da kuma jin wani abu a ransu ba. Hasali ma sun kasance ma mataimakan waɗannan khulafa ɗin ne, kuma sannan kuma sun shiga kuma cikin rundunoni an ta yaƙi tare da su. To dole zai nuna maka irin salamar zuciyarsu da kuma irin yadda kuma suke yin abu dan Allah da kuma irin ƙarfin imanin da ke tare da su. Wannan yana ɗaya daga cikin kusan sirrin da ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara. Shi yasa idan muka haɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Musa, za mu ga cewa Annabi Musa daga cikin dalilan da ta sa ya sha wahala shine Banu Isra'il. Me yasa Banu Isra'il suka wahalar da Annabi Musa? Yana da alaka da irin tasowar da suka yi ƙarƙashin Fir'auna. Sun taso ne yana azabtar da su, yana wahalar da su, yana gallaza musu azaba da makamancin haka tun ma iyaye da kakanni. To sai zaman to na ya sa musu tsoro da kuma raki da kuma ragwanta. Shi yasa bayan an yi hijira, bayan shi Annabi Musa ya yi hijira kenan, ya bar garin, ya bar Masar, kuma Allah ya mahalakar da Fir'auna, to sai zaman to kuma ya sai shan wahala yake da su. An ce a zo a yaƙi a shiga al'ardul muqaddasa, garin Palestine kenan, sun ki yarda, sun ce ai su tsoro, ai akwai wasu mutane waɗanda suke jambarin ne, kuma sannan kuma Annabi Musa shi da ubangijinsa ya je su ma yaƙi, su je su yaƙi, su suna nan suna jira. So kusan daga cikin abin da ya wahalar da Annabi Musa shine irin wannan hali na matsoro da kuma ragwanta da kuma abin da ya shafi makaskanci da kuma abin da ya shafi raki. So sabanin al'ansar, wanda su kasancewar su zama Madina ba su zama na kaskanci ba, alƙabila ce wacce kusan ana faɗin cewa ma kabila ce wacce kusan bata taɓa suna wani sarki ba, bata taɓa ba da gwamnati wai jizya ba ko kuma wani haraji ko wani abu ba. To kaga wannan izzar ta amfani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ta sa musu rashin tsoro, ta sa musu jarumta, kuma da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai nasara sosai. To duk wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ta sa aka zaɓi garin Madina. Dalili na gaba kuma shine kuma mutanen Madina mutane ne 'yan Qahtaniyun, wato asalin su 'yan Laraba Qahtaniyun ne, Larabawan Yaman. Kamar yadda muka yi a baya cewa asalin mutanen Makka ko ce asalin mutanen Madina hijira suke daga Yaman suka zo suka zauna a nan garin Madina. Larabawa daman Larabawan kudancin tsibirin Laraba su ake kira da Qahtaniyun, na arewacin tsibirin Laraba kuma su ne kuma Al'adnaniyun. To a tarihance tun a da dama akwai gasa tsakaninsu, akwai kabilanci, akwai kuma irin rigima tsakaninsu, tsakanin Qahtaniyun da kuma Adnaniyun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan kabilarsa tana koma ne zuwa ga reshen Adnaniyun, da shi da sahabbai waɗanda suka hijira daga nan garin Makka. Ya zo ya sauka a wurin Qahtaniyun kuma suka zauna, wanda kuma kaga wannan sai zama to kenan kamar wata alama ce ta cewa musulunci addini ne wanda ba na kabilanci ba, addini ne wanda ya zo na kowa da kowa. Dalili shine yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake dan kabilar dan ɓangaren Adnaniyun ya zo ya haɗe da Ansar waɗanda suke yan Qahtaniyun, kuma sun narke an kuma zamanto abu ɗaya. Wannan kaga zai ba wa sauran kabilu ishara kan cewa da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da'awa bace ta kabilanci ba, da'awa ce ta ma neman gaskiya, kuma sannan kuma da'awa ce ta kowa da kowa. Sannan kuma kaga abu ne wanda kuma zai kuma ƙara kuma dunkule kansa, zai kuma ƙara kuma ƙarfafa su, kuma sannan kuma zai kuma kawo kuma ƙarshen asabiya, wato kace kabilanci kenan da ke tsakanin Laraba, musamman ma lokacin jahiliya. Sannan wani abu kuma bayan nan kuma shine kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da yan uwa a cikin al-ansar. Mun yi a baya cewa kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ce kakan mahaifinsa shine Hashim kenan, ya zo garin Madina Daga a nan garin Madina har ya ma ya aure Salma bintu Amr, yar kabilar Bani Adi ibn Najjar. Ya aure ta, daga nan kuma sai ya rabu da ita, ya tafi can Palestine kasuwanci, wanda a nan garin Gaza a nan ya mutu. To kuma lokacin to ita kuma sai ta haifar masa Abdul Muttalib a nan garin Makka. Daga baya sai bayan ya fara girma, daga nan kuma dan uwan Hashim ɗin, babban sa kenan, ya je ya ɗauko Abdul Muttalib wanda yake kaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo da shi nan garin Makka. To kai kenan sai zama to kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangin iyayen kaka, dangin mahaifiyar kakansa su ne ƴan wannan Banu Adi din. Don haka sai zama to ana kiransa da kamar kawunan manzon Allah, ma'ana kamar yadda suke kawunan kakansa, to shi ma kuma kamar kawunansa ne. To irin wannan abu shi ma yana da amfani sosai, musamman ma a wancan lokaci na jahiliya. Nasaba tana ƙara kusan tana da amfani sosai, saboda a kasancewar ma akwai nasabar, to ma za ta ƙara ba su waɗannan mutanen ƙaimi ma wajen su riƙe ku, sannan ko su kuma ba ku taimako, su kuma ba ku kariya. Amma yaƙi ma za a yi yaƙin suna ma gaba gaba, saboda suna jin cewa wannan nasu ne. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, sai ya sauka a nan gidan Abu Ayyub al-Ansari, wanda shi Abu Ayyub al-Ansari ɗin nan dan wannan kabila ce ta Banu Adi ibn Najjar, waɗanda suke kawo wannan kakansa ne. Naka kaga a nan ma akwai dangantaka tsakanin su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne kusan wasu dalilai waɗanda suka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi, ko kuma Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa zai je garin Madina. Akwai dalili ma da na manta ban faɗa ba, shine na yanayin shi kansa garin Madina din. Gari ne wanda kusan a yanayinsa, yanayin taswira ta yaƙi, idan aka ce za a kalli garin, za ga cewa gari ne kusan wanda in aka ce za a yaƙe shi za a sha wahala kafin a iya mamaye garin, saboda gari ne wanda a gefensa akwai manyan duwatsu guda biyu, su ne Harratu Waqim da kuma Harratu Wabara, waɗanda waɗannan manyan duwatsu ne kuma sannan kuma suna kuma ɗaya na gabashin Madina ne kuma yana kuma yammacin Madina. Kaga sai suka zama to kamar wata ganuwa kenan ga garin Madina. Sauran hanyar kuma ta baya kuma bayan Madina kuma kusan gonaki ne da kuma irin gidaddajin Yahudawan Banu Quraiza. To sai zaman to ka kenan in ma yaki ma za a yi, to kuma ba za a iya shigowa Madina ta yamma ba ko ta gabas ba ko kuma ta can ko ta ko kudancin Madina ba, dole sai dai ka tunkare ta ta ma arewa. Wanda kuma kaga wannan zai zama to kamar wani advantage ne ga ita garin Madina, tunda misali yanzu ma yaƙin ya kama, kaga tunda waɗannan hanyoyin kusan suna toshe, to kai kenan musulmai za su mai da hankali ne a iya arewacin Madina, wanda hakan ta faru kamar yadda za mu zo mu gani a yaƙin Al-Ahzab. A yaƙin Al-Ahzab da aka zo za a tona wannan ramin Al-Khandaq, iya arewacin Madina aka tona, saboda sauran gefe-gefen duk babu matsala. To ka yi tunani ka ga cewa inda a ce gari ne wanda yake buɗe, wanda duk babu waɗannan abubuwa, kuma gashi kuma ita kanta da dinnar da ta zo kusan ta ma kuma mutanen Madinan yawa, to ka kenan kusan kawai kamar haɗe Madina kawai za ta yi. To amma da garin ya zamanto ga yadda yake, ba za a iya kutsa ba, dole sai ta arewa. To na kaga sai ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban sa kariya, wanda suka yi amfani da wannan wurin kuma suka zo suka tona rami, kuma ya zamanto kuma su kansu sojojin Makka din ba su da yadda za su shiga, dole sai ta wannan wurin. Kuma aka yi tona haka ƙarshe Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nasara. Wannan shine kusan wasu dalilai ko kuma a ce wasu hikimomi wanda Allah subhanahu wataala ya sanya garin Madina ya zamanto shine gari wanda za a yi hijira gare shi. Garin Madina ba laifi idan mun yi magana akan falalar garin Madina, tunda mun zo magana akan garin Madina. Gari ne wanda kusan yana da falala, kusan shine gari na biyu a musulunci wanda yake mafi daraja, mafi falala bayan garin Makka. Kusan duk wani musulmi ya san haka. Garin Madina yana da sunaye da dama. Akwai sunan Yathrib, shine asalin sunanta a jahiliya, kuma har a cikin Alkur'ani ma wannan suna ya zo. Haka nan kuma akwai irin su Taba, akwai irin su Taiba, akwai irin sunaye da dama, wanda akwai sunayen da wasu sun zo a cikin wasu hadisai waɗanda ba su inganta ba, amma kuma yau da gobe mutane suna ambatar waɗannan sunaye. Kamar irin Taba ya zo a cikin wani hadisi, sai dai hadisin bai inganta ba. Haka nan kuma akwai mafi shaharar suna shine garin Madina, saboda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakan sai ta sa sai ake kiranta da Madinatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato birnin Madina kenan, wanda wannan shi ma sunan ya zo a cikin Alkur'ani har kusan sau biyu. Bayan nan kuma daga kuma cikin abin da kuma ke kuma ƙara nuni ga falalar wannan gari shine yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake son wannan gari, kuma sannan kuma yayi masa addu'a ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, inda ya masa addu'a da samun albarka da kuma yayewa da kuma yaye annoba, wanda a wancan lokacin garin ya kasance ana yawan samun annoba a cikin wannan garin. Anas radiyallahu anhu ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi ya rawaito cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga tafiya, ya hango katangar irin gine-gine ko kuma irin bangwayen Madina daga nesa, to nan kuma sai ya ƙarawa taguwarsa gudu, ma'ana kamar irin yana gaggawa ya shiga wannan garin. In kuma yana kuma kan wata dabba ce, ma'ana kamar idan irin yana kan ko doki ko alfadari ko makamancin haka, to kuma yakan motsa shi saboda irin yana gaggawar ya je ya shiga wannan garin. Kamar yadda Anas yake cewa idza qadima min safarin fa nazara fa idza qadima annabi anna nabi sallallahu alaihi wasallam idza qadima min safarin fa nazara jidarat al-madina awda'a rahilatahu aw wa in kana ala dabbatin harrakaha min hubbiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya dawo daga tafiya, to ya hango daga ya zo dab da garin Madina, ya fara hango gine-ginen Madina, nan kuma sai kuma ya ƙara kuma dabbar sa gudu, ko kuma ya ƙara wa taguwar sa gudu. In kuma abin hawansa ne, to nan ma kuma sai ya motsa shi da sauri sauri saboda tsabar san da yake wa garin Madina, yana Allah Allah kenan ya shiga wannan gari, kamar yadda Bukhari ya rawaito hadisi. Haka nan kuma akwai wurin da yake wa garin Madina addu'a, inda yake cewa Allahumma habbib ilaina al-Madina ka hubbina Makka. Allah ka sanya mana soyayyar Madina kamar son mu ga Makka, au ashad, ko ma fiye da haka. Sai yake cewa Allahumma barik lana fi sa'iha, fi sa'ina, Allah kai mana albarka a cikin sa'inmu, wa fi muddina, da kuma mudunmu, wa sahihha lana, kuma sannan kuma ka lafiyantar da garin gare mu, wanqul ummaha ila Juhfa, kuma sannan kuma ka kuma ɗauke zazzaɓin da ake samu a garin zuwa ga wani gari da ake kiransa al-Juhfa. Wannan dai yana daga cikin falalar wannan gari. Bayan nan kuma daga cikin falalar wannan gari shine wannan gari Allah ya kuɓutar da shi daga sharrin dujal a ƙarshen zamani, kamar yadda yake sananne a wurin mutane cewa dujal idan ya bayyana kusan zai kewaye duniya, zai shiga ko'ina da ko'ina, banda garuruwa guda uku ake faɗa. Akwai garin wannan garin Makka da garin Madina. Da garin Madina idan ya zo ma zai maga akwai mala'iku ma da takobuna guda biyu za su kora shi. Sai kuma garin Qudus wanda yake Palestine a yau kenan, shi kuma a nan za a kashe shi ma, a wannan garin ma za a kashe shi. Sannan kuma daga kuma cikin falalar wannan gari shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa duk wanda yayi haƙuri da tsananin rayuwar wannan garin, to kuma lalle zai samu cetonsa a ranar kiyama. Saboda a wancan lokacin, tun ma da wancan lokacin har zuwa kurkusa ɗin nan, zaka ga gari ne waɗanda kusan shi ba wani, ba kamar irin wani mai zan ce babu wani irin jin daɗi a cikinsa, babu kuma wani wadata a cikinsa tun a wancan lokacin. In mana kurkusa kurkusan nan da canji ya zo, kuma ba mamaki idan a ce ƙarshen zamani abubuwa za su iya canza a koma yadda da ake. Shi yasa manzo Allah sai yake magana cewa don da yayi haƙuri da tsananin rayuwa da kuma kamar irin matsi da ake da shi a nan garin Madina, to lalle zai samu cetonsa a ranar kiyama, kamar yadda Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa al-madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Madina ta fi alheri a gare su inda a ce sun sani. Yace la yadkhuluha ahadun raghbatan fiha illa abdalallahu fiha man huwa khairun minhu. Sannan kuma yake magana ba wani wanda zai fita, afwan, la yakhruju ahadun raghbatan anha, ba wanda zai fita dan kawai haka kawai irin baya santa, irin ya mafita, face sai Allah sai ya musanya mata da wanda ya fi shi alheri. Kuma sannan kuma sai yake mafaɗin cewa wala yasbiranna ahadun ala liwa'iha wa jahdiha illa kuntu shafi'an aw shahidan yawm al-qiyamah. Ba kuma wanda kuma zai haƙuri akan tsananinta da kuma wahalarta, face kuma sai na kasance masa mai ceto a ranar alkiyama, ko kuma na kasance masa mai shaida a ranar alkiyama. Shi ma Muslim ne ya rawaito hadisin. Haka nan kuma akwai falala na wanda ya mutu a garin Madina, kamar yadda shi Ibn Umar ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man istata'a an yamuta bil Madinati falyamut, wanda ya iya samun dama ya mutu a garin Madina to lalle ya mutu a nan. Fa inni ashfa'u liman yamutu biha, domin ni zan ceci wanda ya mutu a cikin garin Madina. Tirmidhi ne shi kuma ya rawaito hadisi. Haka nan Umar bin Khattab ya kasance yana yawan yin addu'a, yana cewa Allahumma arzuqni shahadata fi sabilik waj'al mauti fi baladi rasulik. Yana cewa ya Allah ka azabta ni da shahada saboda tafarkinka, kuma sannan kuma ka sanya mutuwata ta kasance a garin manzanka. Bukhari shi ya rawaito wannan addu'a ta Umar radiyallahu anhu. Haka nan akwai tahrim din Madina, ma'ana mai da garin gari mai alfarma, ta yadda bai halatta a ce an ɗaga makami ba, ko kuma an cire wata bishiya, ko kuma an yi farauta, Wani abu ne makamancin haka, irin dai abin da yake da garin Makka. So waɗannan wasu fadaloli ne da ma wasu ma wanda ba ambata ba, waɗanda kusan suke ishara zuwa ga daraja da kuma wannan gari na Madina, wanda kusan wannan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ita ce kusan ta bashi wannan daraja, har ya zama ma shine kusan ma gari na biyu wanda yake da falala, yake da matsayi a nan a musulunci. A cikin nan za mu ga cewa kamar yadda mai littafin ya ambata cewa kusan waɗanda suka rage a garin Makka mutum uku ne kawai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Abubakar sai Ali. Ko kuma kafin nan za mu ga cewa yadda aka yi hijirar kusan duk an yi ta ne a ɓoye, kamar yadda mai littafin ya ambata, duk an yi ta ne a ɓoye, in banda wanda ya yi ta mutum ɗaya ne ake rawaitowa cewa ya yi ta a bayyane, shine Umar radiyallahu anhu, shi kaɗai ne ya yi ta a bayyane, wanda ya fito har ma ya makalubalanci Qurayshawa, yake cewa wanda yake so dan sai zamanto maraya, matarsa ta zamanto bazawara, to kuma ya biyo ni bayan wannan dutse. Aka yi fita babu wanda ya bi shi, kuma sai aka yi sa'a kuma sai kasance kuma tare da sahabbai wajen mutum 20 yake raunana, wanda kaga hakan sai zama to kamar ya amfane su kenan kila, wanda in ba dan haka ba to da ba lalle za su iya za ma su ma iya ma yin hijiran ba. Amma kuma za mu ga cewa sauran musulmi kuma har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ma a ɓoye akai. Shi manzo Allah abin da daman zai sa zai a ɓoye, saboda shi shine shugaba, kuma daman shi ake hari. Na haka to kuma kaga dole kaga shi zai ta amma ɓoye, kuma sannan kuma daman ba so ake irin wai abin da ake so shine kowa ya taka tsantsan a dai samu dai a hijira. Da ita hijirar ba wai ita ake, ba wai ana yin hijira ba ne ba dan hijira kawai. Ƙoƙarin da ake so ko kuma a ce hadafin da ake so a cimma shine amma isa zuwa nan garin Madina, ba wai so ake amma mutu ba ko a makamancin haka. Amma kuma abin da Umar radiyallahu anhu yayi kusan wannan ya zama to kamar taimako ga wasu musulmai waɗanda ba dan haka ba da ba sanya makomarsu za ta kasance ba. Shi yasa Ibn Mas'ud yake da wata magana akan Umar, yake cewa inna islama Umar kana fathan, to lalle musuluncin Umar ya kasance wani buɗi ne, wa hijratuhu kanat nasran, hijrarsa kuma hijirar da ya kuma sai ta zama to nasara, saboda waɗanda suka iya samu suka iya fakewa ƙarƙashin sa suka iya hijira. Yace wa inna imaratahu kanat rahma, kuma shugabancinsa kuma da kuma jagorancinsa kuma lalle ya kasance rahama ce ga su mu'minai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama shi ba zai iya hijira ba saboda Allah bai bashi umarni ba, kuma sannan kuma shine kuma jagora, kuma kaga abin da ya kamata ce shine kuma jagora kada ya gaggawar fita, ya bari sai mutanen sun fita gaba ɗaya sannan kuma shi kuma sai ya fita. Wannan shine kusan wannan shine asali, shine jagoranci na gaskiya. Sannan kuma bayan nan Abubakar Siddiq kuma abin da yasa bai fita ba, shi ma bai hijira ba, dan da ya niyyar ya hijira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya dakatar da shi, sai ke cewa ya zauna, kila Allah subhanahu wataala ya bashi abokin tafiya, yana nufin shi kenan. To Abubakar Siddiq kuma daga nan kuma sai ya zauna, kuma sai shiga kuma shirye-shirye. Inda a ce Abubakar Siddiq ya yi hijira, to nan kaga kenan alama ce wacce take nuni ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa yin hijira kenan, tunda ko a jahiliya ma wasu jahiliya yan kafaran Makka din sun san cewa Abubakar shine kusan hannun daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi a baya cewa duk inda zai je ma tare suke tafiya da shi. Kuma hadisin Aisha da ma zai zo mana shine kusan kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je gidan Abubakar, wanda kaga wannan take nuna maka alaƙarsa da kuma kusancin su, kuma duk mutanen gari ma kowa ya sani. To kaga idan aka ga Abubakar ya hijira, to kaga kenan manzo Allah kenan yana dab da hijira kenan, wanda kuma kaga shi ko umarnin Allah bai zo masa ba, nan kuma kaga Quraysh kuma za su yi ƙoƙari kuma su ga cewa kuma sun kuma ƙoƙarin cin masa ko wani abu makamancin haka. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ta sa manzo Allah ya hana Abubakar ya hijira. So da yin hijira sa kamar kusan nuni take cewa manzo Allah ya kusa, ko kuma kila ma tare za su, wanda kuma kaga wannan zai ba da matsala, tunda ƙoƙari ake su jagorori ya zamanto an kiyaye su, kada ya zamanto kuma an shiga wani yanayin da ma za a iya rasa su. Kuma idan aka rasa jagorori, maimaito su kuma yana da wahala, da'awa da kila ma da'awan ma za mata ma iya samun matan garda ko makamancin haka. Shi kuma Ali ibn Abi Talib kuma abin da ya sa manzon Allah ya bashi, ko kuma in ci kuma bai yi ba, saboda ya zauna ne domin ya mayarwa da mutane amanar da mutane suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya zama to kamar wakilin manzon Allah kenan. Saboda idan manzon Allah ya ce sai ya mayar da amana cikin da aka bashi, ma'ana amanonin da mutane suka bashi ko kuma ajiyar da mutane suka bashi, kowa zai gane cewa zai hijira. Ko wanda kuma kaga a nan babu sirri kenan. Ita kuma hijira kuma in za a yi ta so ake a yi ta a ɓoye, kamar yadda za mu zo mu gani. Mun ga irin matakan da manzon Allah ya bi kafin ya ma hijira, ko kuma in ce za mu ga irin matakan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi kafin ya ma hijira, wanda kusan matakai ne kusan duk na sirri da kuma irin ɓadda sawu da makamancin haka. To idan ya ce kuma shi amana da aka bashi zai ɗauka, zai dinga bi gida gida yana bayarwa, Da kowa zai gane cewa to ai so yake bar gari, an ga cewa ya makwashi kayan, ya ma ɗauki amana ya bayar, ke ma gidansa ne ma ya ma rabu da gidan. Kaga nan kuma kowa zai gane inda zai je, nan kuma Quraysha kuma za su bar shi ba, kuma za su yi ƙoƙarin su ga cewa sun cin masa. To shi yasa sai bar Ali ibn Abi Talib, shi sai zama to shine ya mai da waɗannan amanat din. Daga nan kuma shi kuma sai hijira bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira. Kuma wannan zai ƙara nuna maka kuma yadda Quraysha suke, duk da cewa suna faɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma haddab da hijira suna kuma bashi amana. Sun yadda cewa shi annabi ne, suna faɗa da shi, suna ganin cewa shi ba annabi ba ne ba, maƙaryaci ne, kuma sannan kuma ga yadda masu ƙoƙarin ma kashe su suke, amma kuma duk da haka kuma suna kuma bashi ajiyar kayansu da kuma amanarsu. Wannan kuma kaga zai ƙara nuna maka tufka da kuma warwararsu. Sun amince da shi a dukiyarsu da kuma duniyarsu, amma kuma sun ki amincewa da shi abin da ya shafi lahirarsu da kuma abin da ya shafi kuma makomarsu. So waɗannan su ne kusan dalilan da suka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi hijira ba, bai je, afwan, waɗannan guda uku suka zauna a nan garin Makka ba tare da sun yi hijira ba. Bayan su kuma sai kuma waɗanda aka fi ƙarfin su ko kuma waɗanda suke marasa lafiya ne ma ba za su iya fita ba. Na kamar yadda muka yi ishara ga cewa ita wannan hijira kusan wajibi ne, sawa wanda yake wahala ko kuma wanda ma baya cikin wahala. So da abin da ake so a yi bayan hijirar ce so ake a kafa daular musulunci. Ta kuma daular musulunci kuma dole kuma sai daula kuma idan ana so kuma ta yi ƙarfi, daga cikin shika-shikanta to kuma shine kasance tana da adadin mutane masu yawa. Shi yasa zaka ga cewa duk wata ƙasa ko kuma duk wata daula wacce kusan take ma san, wacce ma take ma da maburi ko kuma take ma jagorancin duniya, zaka ga tana kuma ƙoƙari ma ta ga cewa mata ma yawaita mutanen ƙasarta. Saboda su a wurin su yawa kusan arziki ne, wani abu ne mai amfani sosai wanda za a yi amfani da shi sosai wajen ƙara bunƙasa ita wannan ƙasa. Yayin da kuma a ƙasashen kuma da kuma zaka ga cewa kuma akwai koma baya cikin su, akwai cima, akwai kamar irin lalacewa a cikin su, ko kuma akwai ko kuma irin ƙasashe ne ma waɗanda irin abokan gaba suka samu dama a kansu, to kuma zaka ga kuma ƙoƙari kuma ake kuma ga cewa an rage ma yawan mutane, ko ta hanyar wasu allurai, ko ta hanyar abin da ya shafi ƙayyade iyali da ake faɗa, ko ma wasu hanyoyi ma waɗanda ma 'yan ƙasa ma ba lallai ma su sani ba. Kamar yanzu a yadda muke gani yanzu galibi a bayanai yadda suke fitowa, zaka ga wasu ƙasashe waɗanda irin suke fama da matalauci, to irin suna da yawa, to sai ka ga ana amfani da kamar irin taimako ko kuma irin tallafi na ma irin lafiya ko jin kai, ana zuwa ma duk ana ma kamar irin ba su wasu magunguna, ko kuma ana musu wasu allurai ko wasu ayyuka ma wanda ma za ta ma hana su haihuwa gaba ɗaya, ta yadda za a rage yawansu. So wannan yana daga cikin abin da ke lalata ƙasashe, shine ƙoƙarin rage yawan mutanen al'ummomi. Shi yasa a hijira aka wajabta cewa duk wani musulmi ya hijira ya je garin Makka, Madina, saboda ana buƙatar kowa. Duk da cewa garin, kamar yadda za mu zo mu gani, gari ne wanda kusan za ka ga cewa kusan a ƙaramin gari ne, kuma taruwar da za a yi zai haifar da matsaloli da dama, matsalar abin shafi tattalin arziki, matsalar rashin aikin yi da makamancin haka, tunda da ma irin matsaloli da dama, banda ma irin ma bambance-bambancen da ke cikin garin Madina. Ita kanta garin Madina din kanta amara ba yake, akwai Al-Aus, akwai Al-Khazraj, ɓangaren addini kuma ga kuma musulmai, ga Yahuda, ga kuma wasu baki sun zo, su ne muhajirin kenan, waɗanda su kuma 'yan Makka ne, wasu ma ba ma 'yan Makka ba. To kaga a nan akwai takurwa, akwai matsi kenan. Amma kuma duk da haka shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma wajabta cewa lalle dole kowa ya zo, a zo a haɗu, daga nan kuma menene, daga nan ma sai a san me. So shi yasa aka wajabta hijira, saboda su ake adadin musulmai ya ma zamanto ya ma yawaita. Adadi idan ya ma yawaita, to kuma kaga zai zamanto an samu damammaki da dama, kowa zai iya ba da gudunmuwarsa da ma basirar da Allah ya bashi. Wani kila ƙwaƙwalwa shi da shi, wani kuma kila wani yana da ya iya kira, wani ya iya kasuwanci, wani ya iya wannan, to nan kuma sai kaga kuma gari ya farfado. Shi yasa ƙasashe kamar irin manda irin su America man yanzu da shi wannan kusan yanzu ya zo ya ma lalata ta ɗin dama, zaka ga cewa kusan duk wani ɗan baiwa zaka ga karɓar sa suke, ba wuya za a bashi, za a karɓe shi, a bashi wata kyau, a bashi shaidar zama, saboda buƙatar sa shine dama duk wani mai wata baiwa, mai kuma wata basira, wannan kusan suna buƙatar sai ya zo, domin zai amfani su, zai kuma amfani ƙasarsa, zai kuma amfani kowa, manufar da ma suke so ma isa gare ta. Shi yasa ƙasar ta ma iya zamantowa abin da ta zamanto a yau. So wannan shine dalilin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira, ya kuma, ko kuma in ce ya kuma ya ma umarci cewa dole kowa da kowa ya hijira ya zo nan, a zo nan inda Madina take, domin ya zamanto an ƙara ƙarfin musulmi, an kuma ƙara kuma ƙarfin daular musulmi da za a kafa, kuma saboda abin da zai biyo baya na sabon shafi da za a shiga. Ina ga wannan kusan shine Akwai salo da mai littafin ya ambata waɗanda su mushrikai suka bi domin su ga cewa sun daƙile hijiran manzon Allah, ko in ce sun daƙile hijiran mushrikai. Ya ambaci kusan salo guda uku waɗanda kusan su ne manya-manyan salo wanda suka yi amfani da shi: salon raba mutum da matarsa da ɗansa, salon ƙwace masa dukiya, da kuma salo na azabtar da mutum, kulle shi da kuma azabtar da shi, wanda a zama na gaba insha Allah idan muka dawo za mu ɗauki salo bayan salo, wanda za mu ga yadda Qurayshawa suka yi ta ƙoƙari, amma kuma duk da haka kuma ba su iya hana faruwar hijirar ba. Ƙarshe sai da dai kowa da ya hijirar har manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam.
A yi mutane azumin gobe da jibi ba tare da azumi.
Wasu A wannan ne za mu zo magana a kansa Ashura, ko da dai yanzu munasaba ce Ashura, azumin Ashura da Tasu'a, za mu zo magana a kansa idan muka zo magana a sira, abubuwan da suka faru a shekara ta biyu. Kamar yadda yake sananne cewa gobe da jibi azumi ne na Tasu'a da Ashura, kuma azumi ne wanda yake da falala sosai, musamman ma shi azumin Ashura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, kuma sannan kuma ya kuma faɗi falalarsa cewa wanda ya azumin zai samu, za a kankare masa zunubin shekarar da ta wuce. Azumi ne wanda kusan yana ɗauke da ma'anoni da dama, kama daga abin da ya shafi wannan kasancewar annabawa dukkaninsu kusan duk kamar irin wannan dama, kamar irin ƴan uwan juna ne, ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake farin cikin abin da ya samu Annabi Musa, wanda kuma kaga cikin sa akwai, tsakanin sa akwai tazara sosai, wanda ke nuna maka kenan cewa annabawa tun daga kan Annabi Adam zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan kamar irin wani gida ɗaya ne, kusan kamar irin ƴan uwan juna ne, ci gaban juna ne, ba kuwa zaman kansa yake ba. Sannan kuma akwai abin da ya shafi darasi na ƙarshen azzalumai, yadda Allah subhanahu wataala ke halakar da azzalumai, ko mun yadda suka kai ga gama bunƙasa da kuma buwaya da kuma ƙarfi, a ƙarshe lokaci guda Allah zai iya halakar da su. Waɗanda kuma da kuma suke kuma masu rauni, waɗanda ba su da galihu, kuma Allah kuma ya kuma juyar da abin ya zama to kuma su ne jagorori, kamar yadda Allah ya halakar da Fir'auna, ya kuma mayar da jagoranci ya zama to hannun Banu Isra'ila. Da dai sauran darussa, kusan darussa da dama, da abin da ya shafi ma saba Ahlul kitabi, da shi daman manufar azumin Tasu'a shine a saba Ahlul kitabi, wanda kuma kaga yana ƙara tisa mana abin da musulunci yake ƙoƙarin ya tabbatar shine musulunci ya zamanto yana cin gashin kansa, ƙwaƙwalwa da kuma tunanin musulmi ta zamanto tana cin gashin kanta ba tare da ta ma tasiranta da ma wasu ba, musamman ma idan ya kasance nasara ne ko kuma Yahudawa. Da haka yana ƙara tabbatar da kamar bambanci tsakaninmu da su, da kuma aƙidar alwala wal bara na cewa su daban mu daban. Shi yasa musulunci ya zo, duk wani abin da suka zo da shi to kuma sai kaga musulunci yana ƙoƙarin ya ga cewa an saba musu. Waɗannan wasu darussa ne wanda kenan idan muka zo magana a abin da ya faru a shekara ta biyu za mu yi magana sosai a kansu, amma saboda munasaba ta gobe da jibi shi yasa muka ɗan yi ɗan magana a kai. Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.